Haka ni ban ga abin da zan je na yi a Makka da Madina in ba gurin manzan Allah ba, ban gani ba. Me zan je na yi? In je in hau Safa da Marwa in zaga, in je gurin dutse? A gurin manzan Allah ne. Wa ma qada'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li shammi shaza'i, ko ila makkatin illa li shammi shaza'i. Shehu ya ce duk wanda kaga sun tashi sun fuskanci Makka da Madina, to ba sun je neman wani abu ba ne, sun je neman kamshin Annabi Muhammadu.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah yan uwa, bari han buga wani misali, ku ba wa kanku amsa. Wato yanzu misali, Junaidu zai tafi Saudiya, sai Shehu Ibrahim Inyas ya kira sa, ya ce masa, "Junaidu, ga wannan calbin, karɓi, ka tafi da shi Saudiya, ka ta ibadar Ubangiji da wannan calbin, ka riƙe wannan calbin hannu biyu, girmama wannan calbin kaman girmama ni ne, ni shehunka Ibrahim Inyas. Ka riƙe wannan calbin, matuƙar kana girmama ni to ka girmama wannan calbin, matuƙar kana ƙaunana to ka riƙe wannan calbin hannu biyu, ka tafi da shi Saudiya, ka ta ibadar Ubangiji da shi." Buɗan bakin Junaidu sai ce wa Shehu Ibrahim Inyas, "Me zan yi da wannan dutsen? Wannan calbin dutse ne, me zan yi da wannan dutsen? Ko kuma wannan calbin katako ne, me zan yi da wannan katakon? Nin da zan tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me zan yi da wannan dutsen calbin? Ko me zan yi da wannan katakon na calbi? Ni wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zan tafi, ban buƙatar wato wannan dutsen ko wannan katakon." Dan Allah, Junaidu zai iya faɗa wa Shehu Ibrahim Inyas wannan maganar? Wallahi Junaidu sama ya rufto a kansa ko kuma ƙasa ta haɗiye sa ya fi masa sauƙi sama da ya faɗa wa Shehu Ibrahim Inyas wannan maganar. Junaidu ya ga ranar mutuwarsa ya fi masa sauƙi sama da ya ga ranar da zai faɗa wa Shehu Ibrahim Inyas wannan maganar. To wannan maganar da ba zai iya faɗa wa Shehu Ibrahim Inyas ba, to shi ya faɗa wa Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan maganar da ba zai iya faɗa wa shehunsa ba, amma gashi ya faɗa wa mahaliccinsa Allah mai girma da ɗaukaka. Ku ji abin da Allah Ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara. Allah Ta'ala ce, "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Allah ce kaga Safa da Marwa na daga cikin alamar ibadar Ubangiji. Sai Allah Ta'ala ya sake cewa Suratul Hajj, "Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Allah ce duk kuma wanda ya girmama alama na ibadar Ubangiji, to wannan alama ne, shaida ne da ke nuna cewa akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Allah Ta'ala ce Safa da Marwa na daga cikin alamar ibadarsa subhanahu wa ta'ala. Allah ce dukkan wanda ya girmama wannan dutsen, to alama ne na akwai tsoron Allah a zuciyarsa, alama ne na akwai imani a zuciyarsa. Girmama wannan dutse alama ne na wato girmama Allah mai girma da ɗaukaka. To wannan dutsen fa Junaidu yake faɗa wa magana, yake cewa in tafi wajen dutse, dutsen da Allah ya ce a tafi a yi ibada a kai ne Junaidu yake cewa in tafi wajen dutse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan ƙauna ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ka muna na ladabi ga ubangijin Annabi Muhammad, sannan ka ce kana ƙaunar Annabi Muhammad. Dutsen da Allah ya ce ayi ibada a kai, girmama dutsen na daga cikin alamar girmama Ubangiji. Wannan dutsen kake cewa in tafi wajen dutse, kana kaskantar da lamarin wannan dutsen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar da ba za ka iya faɗa wa shehunka ba, amma gashi ka faɗa wa Ubangijinka. Yanzu dan Allah, da da gaske kana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za ka tuna cewa wannan dutsen da kake kaskantar da lamarinsa, Annabi Muhammad ya taɓa hawa kansa ya yi ibada ba? Sannan Ubangijin Annabi Muhammad ya ce girmama wannan dutsen na daga cikin alaman jin tsoron Allah ba? Ba za ka tuna haka ba? In dai daga gaske kana ƙaunar Annabi, ka tuna Annabi ya hau kai ya ibadar Ubangiji, ka girmama wannan dutsen ba? Amma ka zo kake kaskantar da lamarin wannan dutsen, kake cewa in tafi wajen dutse. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani ƙaunar Annabi ne kuma da wato rena Ubangiji, kai da rena ma Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, don shi ma ya je wajen dutsen kuma ya ibada a kai. La haula wala quwwata illa billah. Sannan kuma wai sai ya kawo wani baiti na Shehu Ibrahim Inyas da yake cewa, "Fama qata'u fi sharq wal gharbi fadfadan ila makkata illa li shammi shaza'i." Yace to wai ana tafiya Makka ne domin wato shaƙan Ƙanshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah Junaidu, so kake mu ƙaryata ayan Alkur'ani mu gaskata waƙan Shehu Ibrahim Inyas? So kake mu ƙaryata hadisin manzon Allah mu gaskata waƙan Shehu Ibrahim Inyas? So kake mu ƙaryata Allah da manzonsa mu gaskata Shehu Ibrahim Inyas? Domin Allah faɗa mana cikin Alkur'ani cewa ana zuwa Makka ne domin Allah. Allah ya ga mana a cikin Alkur'ani, Allah ta ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku tafi Makka ku yi hajji ko ku yi umra, amma lillah. Ku tafi Makka, in ji Allah, domin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. To Shehu Ibrahim ya ce a tafi domin a shaƙi ƙanshin Annabi Muhammad. To so kake mu ƙaryata Allah mu gaskata Shehu Ibrahim Inyas? Sannan Allah ta'ala ya sake ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Walillahi, Allah ya ce ana tafiya hajji, ana zuwa Makka ne don Allah. Shehu Ibrahim ya ce a ba haka bane. To sai mu ƙaryata Allah mu gaskata Shehu Ibrahim Inyas, mu ƙaryata Alkur'ani mu gaskata waƙan Shehu Ibrahim Inyas kake so? Sannan mu ƙaryata Annabi Muhammad. Ga Annabi Muhammad ya ce man hajja lillahi falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Manzo Allah ce dukkan wanda ya tafi hajji sannan bai yi magana na batsa ba, bai wato aikata wani fasikanci ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa, gaba ɗaya zunubansa za a gafarta masa. Kaga ji manzon Allah ce mai man hajja lillahi, wanda ya tafi hajji, ya tafi Makka saboda Allah. To manzon Allah ce a tafi saboda Allah. Shehu Ibrahim ya ce a ba haka ba. To so kake mu ƙaryata Annabi mu gaskata Shehu Ibrahim Inyas? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna fata Ubangiji Allah kare mana imanin mu. Ubangiji Allah tabbatar da mu akan tafarkin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, ka sanya mana girmama ka da ƙaunar annabinka sama da duk wani shehi, sama da duk wani malami a duniya. Ya Allah, ka kare mu ƙaryata ka da annabinka mu gaskata wani shehi. Ubangiji ya Allah, muke roƙonka, ya Allah, ka kyautata mana ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.